أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسهار هم يستغفرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 3 a cikin Suratul Hudu. To wannan aya ta 3 da za mu tashi a cikin Suratul Hudu aya ce da take mana bayani wani romo wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ba dan adam. Domin kamar da muka fara bayani a jiya, in aka bar dan adam shi kadai da ayyukansa na alheri da kuma shari, to zai wahala dan adam ya kai gaci. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wa dan adam wata mafita a rayuwarsa. Wannan mafita ita ce tuba da kuma neman gafara. Shine duk abin da bil'adama ya aikata, in ya ɗaga hannu ya ce ya rabbi, to shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana yafewa. Amma da za a bar ɗan adam haka kawai shi a karan kansa, to zai yi wahala bil'adama ya kai gaci a rayuwarsa. To akan wannan ne za mu ji bayanai waɗanda suke nuna mana ita wannan tubar da kuma neman gafara mecece ita, kuma menene amfaninta ga bil'adama. Duk da cewa mafiya akasarin mutane ba sa jin wani nauyi wajen faɗin Allah na tuba zuwa gare ka, ko kuma mutum ya ce astaghfirullah. Ina kallon wannan wasu kalmomi ne wanda muke ambata a kowane lokaci. To amma ya kamata ɗan adam ya san me yake cewa, ya kuma san abin da wannan istighfarin ya kunsa da kuma romo wanda wannan istighfarin ke tare da shi. Akwai wani abu guda ɗaya a addini, duk wani abin da za ka aikata a addini to kana aikata shi ne la'akari da wasu abubuwa guda biyu. Na farko sai ka yi imani da shi, na biyu kuma sai ka yi shi domin neman lada. Waɗannan abubuwan duk kana buƙatarsa. Imani da shi shine ka san kana yin kaza ne don Allah ya umarce ka. Kenan da ba don an umarce ka ba ba ka aikata shi, dukkansa duk kuma yadda kake ƙaunar wannan abin. To kuma na biyu shine kana aikata shi ne saboda ka samu wani gwaggwaɓan lada da wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan abin da kake aikatawa na kwaɗayin ka samu wani abu, to shi muke kira ihtisabi. To shine a kansa in kai azumin Ramadana da niyyar wannan gwaggwaɓan ladar da kuma imanin Allah ne ya ce ka yi, kuma manzon Allah ne ya umarce ka, to sai ka samu wani romo na musamman. To haka kuma shi ma tsayuwar watan Ramadana wanda ɗan adam yake aikatawa, haka kuma shi kanshi bin jana'iza wanda mu muke yi, da kuma dukkanin sauran ayyuka na addini. Kowane aikin addini kana buƙatar abubuwan nan guda biyu, ka yi imani da shi kuma ka yi don ka samu lada. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala baka cewa kawai na yi aiki haka kawai. Allah ya fi ƙarfin ka gaya masa kai mutum waye kai ka ce ka yi aiki haka kawai. Dole ka zo gaban Allah ka ce ya baka, kuma dole ka yi magiya, domin baka isa ba a wurinsa. To daga lokacin da kake tunanin na yi aiki ba na buƙatar komai, to kana nuna wata isa ce. To shi kuma ɗan adam bai isa ba. Idan ka ji baka isa ba a gaban Allah, wannan ilimin sanin Allah ne. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine komai. Shi yasa in ka zo gaban Allah so kake a baka. Wannan haka ake so ɗan adam ya zama. Kuma duk abin da ka aikata kawai Allah ya baka. Na biyu ya kuma yafe ma zunubanka, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Idan kana tunanin cewar a'a ba ni da zunubi, shi ma ka aikata kuskure. Da haka dole ka yadda ka yi, domin wannan ya nuna baka isa ba. Ka saba Allah, eh Allah na saba maka, amma kuma Allah ka yafe mu, saboda babu wanda yake gafarar zunubi Allah sai kai. Kuma ka mun alkawari in na nemi gafara ka za ka yafe mu. Domin shi kuma Allah la yukhliful mi'ada, in yi alkawari Allah baya saba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a cikin Alkur'ani, yake ce da mu wa anistaghfiru rabbakum.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa anistaghfiru rabbakum. Bayan mun fahimci menene Alqur'ani na farko, mun fahimci kuma abin da Qur'anin ya umarce mu da shi na biyu, domin a jiya mun yi bayani akan Alqur'ani da kuma abin da Qur'ani ya kunsa. Kan nan kuma mun yi bayani akan saƙo babba wanda Qur'ani ke ɗauke da shi, shine a bautawa Allah shi kaɗai kuma kada a shirka da shi. Wannan shine babban saƙon. Kan nan kuma na biyu shine idan kuma muka saba, to sai Allah ke cewa anistaghfiru rabbakum. Daga lokacin da waɗannan saƙonnin duk da ka ƙudire a zuciya ka imani da shi, to amma sai aka samu karkata daga bil'adama, to kuma in wannan ya samu me za ka yi? Sai Allah ya ce baka ƙare ba, sai ce wa anistaghfiru rabbakum, to kuma sai ku nemi gafara ta Ubangijinku, kan nan summa tubu ilaihi, kan nan kuma ku tuba zuwa gare shi. To wannan neman gafara ita ce mafiya akasari muke cewa astaghfirullahi. Kowane lokaci muna ambatan wannan kalmar, Allah ina neman gafararka. Idan muka yi sallah muka yi sallama, shi mun faɗe ta so uku kafin mu ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Istighfarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina neman gafaran Allah ina kuma tuba zuwa gare shi a rana fiye da so 70. A wata ruwa da yake cewa ina yin haka so 100. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake ga maka yana neman wannan gafara. To amma kafin mu fara yin ta ya kamata mu san me muke aikatawa. Malamai sun yi magana akan istighfari da kuma abin da ta kunsa. Kada ka zama maƙaryaci. Shi yasa kamar abin da Imamu Kurɗabi yake faɗa, ɗan adam zai iya zama cewar ya yi istighfari, amma kuma wannan istighfarin nasa ya zama shi ma yana buƙatar istighfari. Domin za ka iya istighfari kuma ya zama kana yin izgilanci ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala idan baka fahimci abin da istighfari yake nufi ba. Mafiya akasari muka riƙe carbi muna ja muna ta astaghfirullah ba su ɗaya ba su biyu ba. To amma kuma idan ban mu san me muke faɗa ba, ya kasance muna aikata wani abu kuma na daban, to kuma za mu iya wayar gari bayan mun yi istighfarin ita ma sai mun yi mata istighfari. Haka Imam Al-Hasan Al-Basri yake faɗa, yake cewa istighfaru na yawm ya hataju ila istighfarin. Ya ce a wannan lokacin fa mu kanmu istighfarin da muke yi. Hassan al-Basri ya faɗi maganar nan bai wuce shekara 150 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yake cewa istighfarin da muke yi a yau ita kanta tana buƙatar sai mun yi mata istighfari. Kenan dan adam ya istighfari amma kuma zunubi ya aikata. Dalili saboda bai fahimce ta ba. Shi istighfari kada ka zan kayi wa kanka ƙarya. Abin da ake nufi kamar tuba take. Shi yasa mafiya akasari suke zuwa tare. Za ka ga an yi magana na istighfari kuma an yi magana na tuba. Domin daga lokacin da aka yi istighfari to kuma tuba ta samu. Lokacin da kake neman gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala, ba a yin ta akan kuma israri akan wannan ma'asiya. Lokacin da kake aikata ka ya zama kuma ka togace kana aikata zunubi. Wani yana kan shan giya kuma yana istighfari. Wani yana kisan kai kuma yana istighfari. Wani yana zalunci kuma bai daina zaluncinsu ba kuma yana yin istighfari. Shi kuma istighfari abin da kake gaya wa Allah kamar kana da na sanin abin da ka aikata. Allah ka yafe min, na tuba zuwa gare ka. To ci wannan su ne kalmomi da ake buƙata dan adam ya ambata. Shi yasa lokacin da ka ɗauki carbinka ko kuma kake kidaya da hannunka kake yin istighfari, abin da yake zuciyarka shine ka fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala, domin in baka ganin Allah shi yana kallon ka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke da mala'ika Jibrilu da aka tambaya game da menene ihsani, ya ce shine anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine ka bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala kamar kana gani ne, ko da baka ganin Allah, shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana ganin ka kai. To lokacin da kake istighfari zaka fuskanci Allah, baka ganin shi amma yana ganin ka. To kuma abin da kake gaya wa Allah, waɗannan zunubai na aikata su Allah, amma Allah ka yafe min dan bani ƙara aikata su. Wannan shine abin da kake gaya Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kuma istighfarin ka kana yin sa ne kamar kawai mujiradin waƙe, to kaga kana aikata wani abin da bai da ma'ana. To kuma abin da yake da ma'ana shine ka ambata, ka ji zuciyarka ta kudirce shi, kuma gabanka sai sun nuna. Shi yasa aka ce duk lokacin da kake istighfari sai an ga asarar istighfari ɗinka a jawari ɗinka, bi ma'ana gabban bil adama sai sun nuna gurbi na wannan istighfarin da kake yi.
Don duk mutumin da ya zo gaban wani ya ce ka yafe min, to wace irin sharaɗi ne za ka cika kafin a yafe ma? Sai wanda ka je gabansa ya ga wasu alamu na nuna lalle lallai kana da na sanin aikata wannan abin. Amma baka zuwa kana cutar da mutum kuma a lokaci ɗaya kana cewa yafe ma, to sai ya ɗauka kuma abinka ya koma istihza'i. To sai ake ganin cewar ɗan adam zai iya zama ya aikata sagira, ƙaramar zunubi ne, wanda a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ana ma iya gafarta maka shi. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa shi Allah yana gafarta wa ɗan adam zunubansa idan ɗan adam ya nisanci kaba'irul ism wal fawahisha illa me allamam, sai waɗannan allamam ɗin, wasu irin zunubai wanda ɗan adam ko kana so ko baka so sai ka aikata, dole ka aikata su ko kana ko baka so, domin inna rabbaka wasi'ul maghfira, shi Ubangijinka ya fi kowa yalwar gafara. Me yasa wayannan zunuban sai ka aikata ko kana so ko baka so? Allah ce huwa a'lamu bikum iz ansha'akum min al-ard. Allah ce na fi sanin ku fiye da kowa lokacin da na kirkire ku daga ƙasa. Wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, kuma lokacin da kuke ɓoye cikin cikkunan iyayenku mata. Da haka fala tuzakku anfusakum, ku daina zuwa kuna ta tunƙaho kuna tsarkake kanku, ba ku isa ba, kun aikata zunubin kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Nisanci manya-manyan da kuma alfasha, to kuma sai Allah ya gafarta maka wa'annan. To wa'annan ƙananan zunubin da kake so kai wa istighfari, ka ambace su kana istighfari zuwa ga Allah kuma ka togace a kai, wannan ƙarya da kake wa Ubangiji a gabansa, to kuma ka aikata wani babban zunubi. To shi sa lokacin da kake istighfari ka gane ba kawai mujiradin kalmomin da suke fitowa daga bakinka ba ne, zuciyarka sai ta zanta istighfari, gabanka sai ya zan shi ma yana wannan istighfarin. Kan nan al'ummar da kake rayuwa da su sai sun ji sun gamsu da istighfarin da kake yi. Domin daga lokacin da kake neman gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala, to kuma al'umma sai sun ji daɗin zama da kai. Domin alama na ka zan mutumin kirki, alama na ka wanye da Allah lafiya, shine duk wata al'umma kuma sai ka wanye da ita da lafiya. Ko da tana ƙinka, ita kuma al'umma ta san ƙarya take yi, tana ƙinka ne akan wani dalili, in ma hasada wanda kaɗan ne daga cikin bil'adama suke kuɓuta daga canta, wanda ɗan adam zai iya maka wannan hasada. Shi yasa aka saukar da sura sukutun da guda. Wannan surar ta yi mana bayani akan hasada, kuma ta yi mana bayani akan magani wanda Allah ya bayar domin me ka samu waraka daga wannan hasada. To sai aka sauka da qul a'udhu bi rabbil falaki har zuwa ƙarshen ta, dan ai maganin bil adama akan wannan in ya kasance mahassadi ne. Da haka daga nan sai dan adam ya fahimta matsayinsa na mutum cewar dan adam duk yadda kake da shi, wallahi in dai ka wanye da Allah lafiya sai ya kaunace ka. Sai dai irin wannan hasada da kiyayya da kuma wasu abubuwa wanda dan adam baya shuɗe su. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To a nan gurin sai dan adam ya gane cewar istighfari fa kana buƙatar ta a rayuwarka, kuma in kana yin ta kowane mutum sai ya ganka ya san kana istighfari. Ba kawai kana riƙe da carbi kullum ba, amma kuma babu tasirin istighfari a tare da kai. Ba wanda za ka yi mu'amala da shi ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Babu wanda za ka zo kansa face sai ya ji baƙin cikin rayuwa da kai. To kuma wannan ya nuna cewa baka istighfari. Dan idan kana istighfari to za ka zo ka tarar kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wata irin soyayya wacce al'umma suke maka. Domin daga lokacin da kake neman gafara Allah Tabaraka wa ta'ala, kai ma kuma kana rabuwa da wasu abubuwa. Daga cikinsu shine duk lokacin da ɗan adam yake istighfari ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to kuma shi ma yana ƙoƙarin yafewa sauran mutane. Domin bayan da za a yi kullum kana duke kana cewa a yafe ma, to kai kuma ka ɗauko dakon zunubin wasu kuma ka ƙi yafe musu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce da ɗan adam ka yafe ka manta, ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum. Kai ɗan adam ka yafe. Idan mutum ya maka laifi sai ka tattara laifin sai ka aje a gefe guda, ka yafe kuma ka manta da abin, kada ka ɗora abin a kanka. Shin baka ƙauna kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka gafara? To ashe kenan duk mutumin da ka ga kullum yana istighfari, to alamar Allah yana karɓar istighfaransa shine zaka samu shi kuma duk kowane lokaci yana kan yafewa jama'a ne. Idan ka lura ba ka iya yafewa mutane, dan adam ya maka laifi ka riƙe a zuciyarka har da gaban shekara ɗaruɗaruruwa ka riƙe, Kai, ba ma gabar shekara ɗaruruwa ba, wata gabar da baka san ma menene asalinta ba, saboda kawai mutanen garinku da mutanen garin waɗancan suna da wani abu alaƙa tsakaninsu na gaba, to kai ma sai ka ɗauki gabar, sai ka zo ka yi rawa da ita, ka zo ka yi wanka da ita, ka zo ka ɗauka a zuciyarka. Ko kuma a'a, wani ne ya maka wani abu, ka riƙe wannan gabar a zuciyarka. To idan ka tara kana haka, to ya nuna tsakaninka da Allah kai ma babu yafiya, domin alaman Allah zai yafe ma, to sai ka san kana yafiya mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani mutum wanda yake bin manzon Allah bashi na nagarta, ba a yi shi ba. Duk mutumin da ya kyautata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da manzon Allah ya yafe ma, sai da manzon Allah ya rama. Duk mutumin da ya cutar da manzon Allah, sai da manzon Allah ya yafe masa. Za ku yi mamaki, har Abdullahi ibn Ubay bin Salul, wanda ya tattara abin da zai tattara, ya shirya ku a garin Madina, me ya faru? Sallallahu alaihi wasallama, sai da manzon Allah ya nemi sai ya nema masa gafara, har Allah yake ce da shi, ko ka nema masa gafara ko kada ka nema masa gafara, in tastaghfir lahu 70 maratan falan yaghfir Allahu lahu. Ya Rasulullah, in ka nema masa gafara so 70 a matsayin ka na manzon Allah wanda ka fi kowane dan adam tsarki a duniya, Allah ba zai gafarta masa ba. Manzon yake cewa da na san in na ƙara akan 70 Allah zai yafe masa da na yi. Sallallahu alaihi wasallama. To za ku fahimci sallallahu alaihi wasallam, babu wani dan adam a duniya wanda yake bin manzon Allah bashin wani abu na cewa manzon Allah bai biya shi ba, ba a yi shi ba gaba ɗayansa a duniya. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Da haka daga nan sai ka gane cewar abin da ake riƙewa ba gaba ba ne, nagarta ce. Manzala ke cewa man sana'a ilaikum ma'rufan, ya ce fa kafi'uhu. Duk mutumin da ya maka aikin alheri to karama. Wannan shine ma'anar mukafa'a a nan gurin. In dai ya maka aikin alheri karama, idan ya maka aikin shari ka yafi. To kuma sai ka same ka a matsayin ka na dan adam ka tashi fayau, rayuwarka da zuciyarka baka da wani tashin hankali a rayuwarka. Sai ka zo ka tara cewa baka da wata fitina. Kai, bari in gaya maka, har cututtuka wannan da ke damun mutane sai an waye gari ba su damun ka. Domin me? Wanda ya maka aikin alheri karama, wanda ya maka aikin shari ka yafi. To sai ka tarar zuciyarka kuma ta yi wani ƙarfi wacce take iya ɗaukar gangar jikinka. Mafi akasarin rashin lafiya da take damun bil'adama, ai gangan jikin ne bai da lafiya. Ko ka ce idanunka, ko ka ce cikinka, ko ka ce kana zazzaɓi, ko ka ce ba ma ka gane yanayinka domin wasu abubuwa sun faru gare ka. Wani lokacin kai amai, wani lokacin jini ya fito, wani lokacin abubuwa da dama. Waɗannan cututtuka ne da suke damun gangan jikin bil'adama. To me yake iya ɗaukar wannan cutar? Shine idan kana da tsarki da kuma ƙarfin ruhi, to sai ka tara kuma ya ɗauki nauyin gangan jikin kaɗan. To babban abin da yake ɗaukar nauyin gangan jikinka matsayinka na bil'adama shine idan zuciyarka ta zama salimiya. To wannan salimiyar zuciyar ita ce in an zo gaban Allah da ita ranar tashin kiyama sai ka shiga aljanna. Allah ke cewa illa man atallaha bi qalbin salim, shine ka zo wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wata irin zuciya, wannan zuciyar salimiya, kubutacciyar zuciya wanda babu wani haƙadi a zuciyarka. Ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbansa a kanta. Kuma Allah yake yaban sahabbai, yake wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Haka Allah yake faɗa cewar waɗannan mutane da suka zo bayan waɗannan mutanen, abin da suke faɗa a cikin zuciyarsu shine Allah ka mana gafara, ba mu kaɗai ba, ka gafarta wa wasu mutanen da ba sa nan. Muke faɗa kenan suna musu addu'a bi zaharil gaibi. Dan adam baya nan, ba a gabansa kake faɗi ba, ba wai in ka faɗa zaka je ka gaya masa ba, hasali ma baya duniya. Kuma kana cewa Allah kada ka sanya a cikin zuciyarmu wani irin gilli, wani irin haƙadi ga wanda suka yi imani. To in ka zama irin wannan, to zuciyarka ta zama salimiya, sai ka zama kubutacce, baka da matsala. To daga lokacin da ka zama irin wannan mutum, to kuma akwai romo. To wayannan roman shine Allah zai ambata mana a nan gurin. Ka yi istighfari da wannan niyyar, kan nan ka tuba zuwa ga Allah. Mafiya akasarin tuba, tuba kana yi ne da na farko ba ka aikata zunubin har abada. Wannan shine abin da ke zuciyarka. Kan nan kuma ka daina aikatawa, kowa ya gani. Wannan shine abin da al'umma suke gani. Kan nan kuma kana nadamar abin da ka aikata, wannan kuma tsakaninka da ubangijin da ya halicce ka. To.
Idan ka zama kamar haka, to sai a ce kuma wane ya tuba. To wannan istighfarin da kake yi da bakinka da kuma wannan tubar da kake yi, shi kuma yana samun maka da wani irin romo. Duk bayanin da ka ji an ce da kai ga wani falala ta tuba, to sai ya zan haka kake. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa yumati'ukum mata'an hasana. Daga lokacin da ka zama kana da irin wannan tubar, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jiyar da kai wani irin daɗi, daɗi kuma kyakkyawa. Wani irin daɗi ne? Shine ɗan adam a rayuwarsa ta duniya akwai abubuwan da yake buƙata, kuma abubuwan da ɗan adam yake buƙata suna da ɗimbin yawan gaske. Idan ɗan adam ya kwaso ga baki ɗayansu, to ɗan adam ƙasa yake zuwa. Idan ɗan adam ya ɗebo daidai gwargwado, sai ka tara kuma ɗan adam ya daidaita. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana wasu abubuwa wanda ni da kai muna buƙatar su, kuma daidai gwargwado ne. Sai ke bana mai akan akwai al'arba'u minas sa'ada, irin ɗan adam ya samu wasu abubuwa guda huɗu. Waɗannan abubuwa guda huɗu na sa'ada, irin nasara ce da kuma morewa da hole duniya wanda ɗan adam yake buƙatar su. Daga cikin na buƙatar addarar wasi, ka roƙi Allah kada Allah ya baka gida ƙuntatacce. To wannan istighfarin da kake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin mata'i da zai baka, sai a baka gida yalwatacce, ba gidan da in ka shiga mota ta fito da baya ba. Duk mu gidan da aka shiga da mota ta fito da baya, kun san gidan akwai ɗan kunci a ciki, balle kuma irin namu. Allah Ubangiji ya sauke. In na ce irin gidajen mu, ai kun san me nake nufi. Ina fata an fahimta. Kaga wani gida matar kama ba ta ta miƙe kafafunta ba. Shi yasa da an shiga irin wannan gidan, da an yi sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, sai a fara faɗa. Sai ka zo ka tarar matar da mai gidan an fara dambe, an fara rikici. Ba san juna ba ne ba a yi, kuncin gidan ne ya kawo masa tashin hankali. Dan yanzu akwai abin da muke kira a turance struggle for space. Shine yanzu ana ta halin kakanikayi, ana ta kokawa wa zai samu bigire gwaggwaba a cikinsu. Saboda ita a kuntace, kai ma a kuntance. Idan kana daga mai yin istighfari irin wanda na ambata, sai Allah ya baka addarar wasi, gida wanda yake mai yalwa. Za ka shiga tirela ma ta shiga gidan ta juya. Wannan ba an nuna cewa baka san Allah ba ne, a'a, romo ne na duniya ake baka. Kamar inda mai azumi ana iya bashi romo tun a duniya, ya manta yana azumi, ya ci ya sha. Manzo Allah yake cewa inna ma at'amahu rabbuhu wa saqahu, wanda ya ciyar da shi ubangijinsa ne kuma ya shayar da shi. Wannan wani romo ne ya samu tun yana duniya. Yana azumi, amma sai Allah ya ce ka ci abinci. In ka ci abincin kuma kana azumi, sai Allah ya mantar da kai. Ina fata an fahimta. Allah na wa dan adam wannan, sai a mantar da kai, sai ka ci abinci. Idan ka ci abincin, wani ma har da ruwa zai sha ya ƙoshi nak, kuma sai daga baya tuna, subhanallahi, ashe azumi nake. In kai da gangan ka sani, in kuma mantuwa kai shi ma me ka sani. Babu wani malami da zai zo maka wani sharhi akan wannan, kai dai ka san me ya faru. To idan ya kasance ta mantuwa ne, sai Allah ya ce Allah ne ya ci da kai kuma ya shayar da kai. Wannan romo ne ka fara ci a duniya. To haka ma mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi mata'an hasana, sai ka tara Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu masa da irin wannan addarul wasi, gida mai yalwa, ga kuma almarkabul hani, ga kuma abin hawa lafiyayye, ba motar da ka wuce ba makanike sai ya bushe da dariya. In dai ya addu'a ya fito ya ganka, ya san cewa zai samu abinci a ranar. Ina fata an fahimta. To kun san ka samu irin wannan motar, sai mu ce to Allah ya sauke. Za ka ga akwai irin ta ai, wanda wata irin mota ce dan adam yake hawanta, wallahi in an sace ta farin ciki yake yi. Za ka ji ya ajiye zuciya, ya gode wa mai Allah da ya halicce shi, da ya sa aka sace mai motar. Domin in tana raye motar, baya iya sayar da ita, baya iya kyautar da ita, kuma bai isa ya zauna bai hauta ba. Kuma idan ya tashi kilomita 5 sai ya yi awa 5. Kuma in ya fita zai dawo gida dukun-dukun, kuma gobe sai ya kuma hawa. Allah ya raba mu da wannan bala'i. Ina fata ba to dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi, sai Allah ya baka markabul hani, abin hawa wanda yake isasshe da ka saki. In ba ka saki yanzu an samu matsala ne. An gane me nake? Sai ka hau kilas, babu abin da Allah ba zai iya yi ba. Da ka zo sai ka buɗe mota, sai ta fara tafiya, hankalinka kwance. Yana daga cikin shi ma mai arba'u minas sa'ada. Allah Ubangiji ya baka wannan, ga gida mai yalwa, ga kuma abin hawa wanda yake ingantacce, Manzala ke cewa allazi yulhiquka bi ashabik, wanda zai sada ka da abokanka, ba wanda in an fara tafiya a barka bi a baya ba, ba irin ta ba, an baka shi. Kan kuma gashi kana da mata ta gari. Ka san kuma idan ka samu mata, Allah ya sauke, duk daɗin da kake ji a duniya kuma daɗin ya zama Allah ya sauke. Ka shiga cikin wahala, to kuma sai Allah ya baka mata mai kyau. To shi sa wani hadisi ake cewa duniya jin daɗi ne, amma mafi alherin jin daɗinta a ce kana da mata ta gari. Kuma mata ta gari sai da manzo Allah ya fassara mana ita, allati tasuruhu idza nazar, in ka kalle ta sai ka ji farin ciki. Saboda kawai ba ana nufin wai kyawu ba, ai kyawu da kake kallo daga zuciya ke farawa. Kana da wata matar da in ka kalle ta sai ka ji farin ciki. Ai akwai mutanen da yanzu kake kallon sa, saboda ƙaunar da kake masa sai ka ji kana da wani shauki na kana so ka kalli wani. Amma mutumin ba fa kyau gare shi ba, a'a, saboda ya taɓa rayuwarka ta wata hanyar da kake kallonsa wani abu ne a wurinka. To balle kuma matarka. To matar da in ka kalle ki za ka samu farin ciki, matar da za ta baka kariya a gaibi, matar da za ta rufa maka asirinka. Irin matar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake gaya wa Annabi Ismaila cewa ta yi daidai. Dan farkon matar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya zo ya tara, yana tabbata ta fara kawo matsaloli, ai suna cikin wahala, suna cikin bala'i, suna cikin me. Ya ce shikenan, in mijinki ya dawo ki ce ya gyara dandamalin gidansa. Yana dawowa ta faɗa masa, ya ce babana ne kuma annabin Allah ne, ya ce in sake ki baki ba. To amma da wata ta zo, yana zuwa, ya mijinta? Ce komai lafiya lau, babu komai, ba matsala, ba wata matsala, duk muna zaune lafiya, muna cikin kwanciyar hankali, ba mu da abin da yake damu mu. Sai ce ka zo ka ce abu komai yayi. To irin wannan matar sai ka samu. To wannan dai a dunkule kenan nake son faɗa mana cewar abin da Allah ke faɗa shine yumati'ukum mata'an hasana. Ba ta tsaya a nan gurin ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yana faɗa mana game da istighfari, ke cewa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara. Idan aka yi istighfari, to kuma sai a dinga mana ruwan sama. Ruwan sama zai zo muku ne bi kadar da ruwan sama na iya zuwa da azaba. To shi kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi wanda zai ta zama masa azaba, kuma ya zaɓi wanda za ta zama musu mai ni'ima. To wajen istighfari kana yi in dai da irin wannan niyyar ne, to sai Allah ya sauka maka ruwan sama kamar da bakin ƙwarya kuma da daidai din, ya biya maka buƙatarka. Ba ruwan saman da za a zo ya tada zafi ba, ba ruwan saman da zai yage ma ko babban nan rufin gidanka ba, ba ruwan sama da zai zo ya kawo barna ba. A'a, ruwan sama ne da kowa zai ci alhamdulillah. Kan nan a baku dukiya, a baku ƴaƴa, a sanya muku duk abin da kuke buƙata, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana daga cikin romo na istighfari. Kan nan in kana cikin damuwa, Allah ya yaye maka. Idan kana cikin kunci ko na talauci ko na rashin lafiya, Allah ya fitar da kai daga cikinsa, saboda kana yin istighfari kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce kai. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa nistaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, kan nan ku tuba zuwa gare shi. In kuka yi haka, yumati'ukum, sai ya jiyar da ku mata'an hasana, wani jin daɗi kyakkyawa. Wa ya kira shi kyakkyawa? Allah. Ba ni ba, ba kai ba. Allah da ya fi kowa sanin mai kyau, amma Allah ce zai maka rayuwa kyakkyawa. Shine yake cewa da suka yi imani, wala nuhiyannahum hayatan mai tayyiba, sai Allah ya musu wata irin rayuwa, rayuwa da daɗa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wancan ba da Allah ke cewa fa inna lahu ma'ishatan mai banka. Akwai kuma wanda shi kuma rayuwarsa kuntatacciya ce. To kai kuma rayuwarka da daɗa ce. Abin da ke kawo wannan akwai istighfari. To shi ne tabaraka wa ta'ala ke cewa za a muku wannan ne ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci ambatacce, kafin a kai ku can inda shine buƙatar mai imani. Domin duk ɗan adam, duk abin da ɗan adam ya samu a duniya, kuma duniya tana da iyaka ai. To wannan iyakar ita ce za a ji da kai daɗi a duniya har zuwa kan wannan iyakar. To in ina bayani akan ji da kai daɗi, ta yiwu kuma ka ganka talaka kuma kana istighfari, amma sai Allah ya baka kuma wata irin wadata ta zuci. Laysa gina an kasaratul uru. To ita wadata ba yawan abin da ka tara ba ne, ita wadata zuciyarka ta ji ta gamsu da abin da ke gabanta. To sai ka ji zuciya tana cikin nutsuwa da kuma kwanciyar hankali.
Sai ka tara wannan gashi da arziki amma kullum fuskarsa a murtuke. Wannan a zahiri kana kallon shi talaka ne, kullum annashuwa da murmushi yake yi. Sai ka riƙa tunani, to wai menene sirri? Sirrin shine wancan ya yarda da Allah kuma Allah ya yarda da shi. Wancan kuma ya yarda da dukiyarsa, ya hasabu anna malahu mai akhlada. Abin da yake tunani shine dukiyar tashi za ta dawamar da shi. Wannan shine tunaninsa. To sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai da shi ya zama daban. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa sai mu jiyar da shi daɗi zuwa ga wani lokaci ambatacce, lokacin da zai mutu ko kuma zuwa ga tashin kiyama. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadala. Kan nan bayan wannan lokacin ya ƙure. Kun ga yanzu dan adam yanzu an riga an mutu. Idan aka mutu kuma akwai wani abu, shine wa yu'ti kulli dhi fadlin fadala, sai a ba duk ma'abocin falala falalarsa. Waye ma'abocin falala a nan gurin? Shine mutumin da ya zan mumuni, ya riko da Alqur'ani, kan nan ya bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai kuma bai shirka da shi ba. Na biyu, ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin ku gane shi kanshi tuban fa aikin alheri, shi yasa manzon Allah kullun yake yi. An faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar da zunubin da ya aikata duk da bai yi ɗin ba, da wanda zai aikata duk da bai aikata ba, Allah ya ce duk na gafarta maka. Liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Abinda ka gabatar na zunubi ba kai ba fa, abinda kuma ba kai ba za ka yi nan gaba, kuma ba za ka yi nan gaba ba, amma Allah ce duk na tattara na yi muku gafara ku. Haka Allah ya gafarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine a nan Allah madaukakin sarki yake faɗa mana a nan gurin, yake ce da mu to wa yu'ti, sai a bawa kullu zu fadl, duk ma'abocin falala wanda ya aikata nagarta a duniya, to sai a bashi fadalahu, ladan falalar da yake da ita a duniya. Babu babban falala Allah ya yi ka musulmi. Allah Ubangiji ka kashe muna musulmi. Shine addu'a da wani annabi yake ce tawaffani musliman, Allah ka kashe ni ina musulmi. Domin dama an maka warning abin da Allah ya gaya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ka sake ka mutu kana sai kana musulmi. Sai ce to tawaffani musliman, Allah ka kashe ni ina musulmi. Shi fa komai Allah ba sai ka roƙe shi komai. Kada ka ɗauka wai akwai wata gaba da zaka ce wai ka bar wa Allah kawai sai abin da ya ga dama. A'a, komai sai ka roƙa. Wannan haka ake son ɗan adam, kuma shine ka zama cikakken musulmi, shine kuma kana da alaƙa da Ubangijinka, shine komai sai ka roƙe shi. Kai hatta fitsari kanka manta roƙon Allah ya baka dama ka rinka yin fitsari. Ka roƙi Allah ya baka dama kana ba haya, kar ka manta. Ka roƙi Allah wannan yawun da ke bakinka a dawo maka da shi. Ganinka Allah ya ni'imta ka da gani. Na faɗa muku Ibrahim ɗan Adham yana roƙon Allah gishiri. Ta ka roƙi Allah gishiri, ka roƙi Allah daddawa. Kada ka zo ka ce a wayannan abin ai sun yi kaɗan. Ka roƙi Allah komai. Wannan kaɗan ɗin Allah na iya hana ka, kuma in ya hana ka duk duniya babu wanda mai ya isa ya baka shi. To shi yasa abin da ka roƙa ɗin Allah yake cewa ka roƙa a duniya, ka roƙa Allah ya baka, to kuma a lahira sai Allah ya tabbatar maka da shi. Wa yu'ti kulli dhi fadlin min fadla wa in tawallaw. Amma idan kuka juya baya, kuka zama kun ki zama irin waɗannan mutanen da Allah ya ambata muku, kuka yi jifa da Ƙur'ani a bayanku, kuka bautawa wani Allah, kuka kuma tattara wasu abubuwa kuna tsoron su kamar yadda kuke tsoron Allah, kuka tattara wasu abubuwa kuna nuna musu ƙauna ka hubbin lahi kamar yadda kuke ƙaunar Allah, kuka wayi gari ba ku roƙon Allah ya yafe muku zunubanku. Wani bawan Allah wutar jahannama ya shiga, laifinsa ɗaya a wurin Allah. Shi muke kira suna Hatimu Ɗa'i, mutumin kirki na lokacin jahiliya. Lokacin da Adi bin Hatim ya zo, na faɗi wannan magana a wannan bigir amma zan maimaita yau. Da Adi bin Hatim ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake tambayarsa game da mahaifinsa Hatimu Ɗa'i. Hatimu Ɗa'i mutumin arziki ne, wanda ko da irin baitukansa ana wato ainihin yin tamassuli da ita, saboda mutumin arziki ne, kuma mutum ne mai tsananin kyauta, wanda zai wahala ka samu mai kyauta irinsa. Daga cikin irin kyauta ta Hatimu Ɗa'i, an taɓa tambayarsa waye fi ka iya kyauta a duniya? Ya ce akwai wani yaro ya fi ni kyauta, kuna ganin nan da kyauta. Sai suka ce me? Ce na kai ziyara na zan baƙo a gidan yaron.
Sai aka kawo min kwakwalwar rago, sai na ji daɗinta. To shikenan, sai na ci. Sai na ce da yaron, kwakwalwar nan ta yi daɗi. Sai ya riƙa kawo min kwakwalwar rago kullum, sai da aka yi kwana 100 ban taɓa rasa kwakwalwar rago ba, tunda na ce ina so. Da aka yi na 101 ɗin, sai na tambaya yaro, sai bai kawo ba. Na ce, "Yaro, yau ba a kawo kwakwalwar rago ba." Sai ce ragunan sun ƙare. Domin kullum yaron sai ya yanka ragonsa domin ya kawo wa bakonsa mai kwakwalwar ragon kawai ya ci don yana sha'awa. Sai ce to yana ganin yaron nan ya fi ni kyauta. Sai aka ce, "To kai kuma mai kai?" Sai ce, "Ni ma ina da raƙuma 100, su kenan ɗauka na bashi." To wannan shine Hatimu Tsa'i, wanda mutum ne da yake da zuhudu. Ya taɓa jin wani mutum na wata waƙa yana cewa qalilul mala tusliyahu fa yabqa wala yabqal kathiru ma al fasadi, cewa dan dukiya yar kankanuwa in ka tanade ta ai za ta wanzu. Duk yawan dukiya in kuma aka zo aka yi ɓanna da ita za ta ƙare. Wannan magana ina muni a cikinta? Amma saboda irin zuhudu da gudun duniya na Hatimu Ɗa'i, yana jin waɗannan kalmomi sai ke cewa malahu ya amur nasa bil bukhl, me ke damun wane yana umarta mutane da ruwa? Qata Allahu lisana, ya ce Allah yanki harshensa. Sai aka ce, to a me ya faru? Ya ce fa halla qala, dan me yasa ba zai wannan waƙar ba? Wala al-bukhl yufni al-mala qabla fala'ihi, wala judu ka yufni al-mala qabla fana'ihi, wala bukhl fi mali shahihin yazidu, wala taltamis malan bi aishi muqtarrin. Yake cewa dan me yasa ba zai wannan waƙan ba, cewa kyauta ba ta kare dukiya kafin karewarta, kan rowa ba ta wanzar da dukiya komai yanda kai ta. Dan kada da haka kada ka nemi dukiya ta hanyar kuntata wanda bai da shi. Kaga wannan kalmomi ne na shi Hatimu Tsa'i. Amma kun san me ya faru? A lokacin jahiliya aka yi shi. Duk irin wannan nagartarsa, lokacin da Adi bin Hatim ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambaya ya matsayin mahaifina, ya ce yana wutar jahannama. Ya ce Rasula, duk nagartarsa? Ce duk nagartarsa, dan bai taba daga hannu ba ya ce Allahumma gafil khati'ati yawma tab'ath ibadak ba. Matsalarsa bai roƙa ba. Da ka duk nagartarka baka ce a baka ba, sai a ƙyale ka. Da haka da ya daga ya ce, "Ya Allah, ka gafarta min zunubi na ran da zaka tada bayanka," da shi kenan sai Allah ya sanya shi aljanna. Bai roƙa ba. Shi yasa da ce ka roƙi komai, kuma kullun ka roƙi Allah aljanna, kullun ka nemi Allah ya tsare ka da shiga cikin wutar jahannama. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa in tawallau, in kuka juya baya ba ku wa'annan abubuwan da muka ambata ba, fa inni akhafu alaikum, to wallahi ni ina tsoratan muku. Me nake tsoratan muku? Shine azaba yawmin kabir, wata azaba ta wata rana mai girman gaske. Wanda ya kira ta mai girma Allah ne. Allah da kansa ya kira wannan ranar, ya ce rana ce mai girma. To azabar wannan ranar ina ji muku tsoro. Ita ce abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam ke gaya mahaifinsa, ya ce ya abati inni akhafu ayyama saka azabun minar Rahman fatakuna mai lishaitani waliya. Baba, tsoro nake ji kada wata azaba ta same ka daga wajen Allah mai rahama, ka zan majibinci ga shaidan. Shi kuma shaidan kun san me zai yi da majibantansa? Ya kudumu auliya, ya kudume qaumahu yawmal qiyama fa awradahum mai annar. Shaidan zai tattara al'umma sanan tashin kiyama ya shigar da su wutar jahannama gabaki ɗayan su. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To ya ce abin da nake tsoratar maka shine azaba yomin kabir, wata azaba ta rana mai girma. To wannan rana wai me zai faru ne? Shi fa Qur'ani a jere yake daga Bakar hannasi. Qur'ani ba a yanke yake ba. Shi yasa Allah ke cewa littafi ne uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun me hakimin khabir. Daga wurin sa ne Qur'anin a tsare yake. To tun da aka ce da kai akwai wata azaba ta yomin azim, ya kamata a ma bayani mai makomarka. Shine Allah yake cewa
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Idan baka sani ba, to ilallahi marji'ukum, dukkaninku makomarku zuwa ga Allah ce. Duk bil adaman da ka yana ta wani abu a duniya, wata zai faɗi ya mutu. Ita ce dai ba a so, kuma za ka faɗi ka mutu. Duk yanda ka kai ga nisa za ka faɗi ka mutu. Ana ba da labarin wani dattijo, Allah Ubangiji ya masa arziki, ɗansa ya rinka damuwa, "Baba, ka kai mu ƙauyenka, ka kai mu gidanka." Ya ce to shikenan. Wata sai yake tambayar yaron, Ya ce, ɗana, bari in ma wasu tambayoyi. Ya ce to. Ya ce, wai yanzu me kake so ka zama? Ya ce na so ya gama makaranta. Ya ce in ka gama makaranta kuma sai me? Sai ce sai nema aiki. Ce in ka samu aikin sai me? Ya ce sai in kuɗi. Ya ce ya yi kyau. Daga nan fa? Ya ce sai in yi aure. Daga nan ɗana sai me? Ya ce in ne auren shikenan kuma sai in haihu. Ya ce daga nan sai me? Sai yaron ya ɗaga kai ya kalli baban. Baban shi ma ya kalli yaron, ce ka faɗa min sai me? Ya ce sai in tsufa. Ya ce to daga tsufan kuma sai kai me? Yaron da ya rasa ansa, ƙarshe dai akwai wata magana. Ya ce sai gaba ɗaya ka tsufa, to kuma sai ka yi me? Sai yaron ya ce sai in mutu. Ya ce nan ne matsalar, ita ce ake wa tanadi. To shine lokacin da bil'adama ya rasu ya bar duniya, to akwai wani abin da zai faru. Allah yake cewa menene? Ilaihi marji'ukum jami'an, shine ilallah marji'ukum jami'a, zuwa ga Allah kowa zai koma. Bayan ka mutun ka diddige kuma sai Allah ya haɗa ka, sai ka ganka gaban Allah Rabbul Izza. To kuma a lokacin sai a maka shari'a. Wannan shari'a ba da bakin ka za a yi ba. Al-yawma naqtimu ala afwahihim, sai a dode bakunan dan adam, sai sauran gabban jikin mutum sai su yi bayani. Ƙasar da ka taka a duniya, yawma izin tuhaddisu akhbaraha, ƙasar sai ta ba da labarinta. Tef ɗin da ke wuyanka sai a cire shi. Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban mi yalqahu mi manshura, sai a ce da shi iqra kitabak kafa bi nafsik al yawma alayka mi hasiba. Sai a ce yau ta ishe ka, da kanka za ka yi akan ka hisabi. Ga dai ayyukan alheri kan nan, mala'iku sun zo da list na aikinka na alheri, domin inda ka ana ɗaukar minute na mitin ba irin na ɗan adam ba, irin na Allah. Duk abin da ka faɗa sai ma yalfizu min qawlin illa ladayhi mai raqibun atid. Duk furucin da kai an rubuce kuma an zama shaida a gurin, suna gurin. To haka za a zo da ɗan adam gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. In ɗan wuta ne kai, sai kai wata shaida, wa shahidu ala anfusihim annahum kanu me kafirin. Ranar zaka ba da shaida ka ci wallahi ni kafiri ne, da kanka zaka faɗa gaban Allah. To kuma idan ka faɗi wannan ba ya ma za ba, sai a ce shiga kawai, shi kenan, sai a ce ka shiga. Allah kar ka shigar da mu ta jahannama. Kuma idan ka shiga an ƙare. Kun san mamaki, ba mai tosaya ma. Ɗa baya tosaya ma, uwa ba ta tosaya maka, aboki ko mata ba ta tosaya ma, malamin da ya maka wa'azi ni ba zan tosaya ma ban ka shiga wuta. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa huwa, domin shi Allah, ala kulli shay'in, a bisa duk wani abin da ka sani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, shi Allah qadirun, yana da iko. Kenan duk wayannan abubuwan da kake ji na tashin alkiyama, duk wayannan abubuwan da kake ji a matsayinka na dan adam, an faɗa maka cewa za su faru. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa maka cewar za a koma zuwa gare shi. Dan ka rididdige ka zama kashi, duk wannan ba komai ba. Allah ce bala qadirina ala an nusawiya mai banana. Duk abin da kake tunani da ikon yi a daidaita komai naka, fingerprint ɗinka a dawo da shi daidai, a haɗa ka kaɗai a gaban Ubangiji. Allah ya ce na da wannan ikon. Kai, barin baka labari, da ba dai hikimar Ubangiji ba, Allah na da ikon ya ƙare bil adama yanzu. In ya ƙare, wa ya isa ya ce da Allah dan me yasa? Babu, ba wanda ya isa ya ce da Allah Tabaraka wa ta'ala dan menene yasa kai haka. Babu shi, ba a yi shi ba. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala la yus'alu amma yaf'al. Ba wanda ya isa ya tambayi Allah dan me yasa kai haka. Wa hum yus'aluna. Kai za a titse ka a tambaye ka ranar tashin kiyama, a ce da kai dan menene yasa ka aikata haka. To shi Allah yana da wani irin ƙarfin iko, shine wa huwa ala kulli shay'in mai qadir. Komai na da iko a kansa. Duk abin da Allah ka gani ya so zai aikata. Inna ma amru idza arada shay'an yaqulu lahu mai kun fayakun. Kaka kawai kar ka ɗauka ta bin al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala. In Allah ya nufin abu, kawai zai ce kasance, sai abin ya kasance. Kada ka ɗauka wai wannan shari'ar da za a yi ran tashin kiyama wani abin a wahala ne wurin Allah. Ba komai ba ne. Wa amma amru sa'a illa wahida kalamhim me bil basar aw huwa me aqrab. Wallahi kamar kiftawa ido ne za a gama a wuce. Kai ne kake jin wahalar, amma ba Allah ba. Dan shi Allah da ya halatta ya ce ma masana min lugub, wahala kai ne, amma Allah ya ce ba mu ba. Da haka abin da za a yi shi kamar kiftawa ido a gama, kai kuma shi kenan an gama da kai har abada. Jama'a, ku yi istighfari, mu tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu roki Allah ya ba mu aljanna. Anan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 5 daidai.
A cikin Suratul Hud, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ya ibada?
Alhamdulillah.
Ya ce malam, ƙarin bayani akan du'a matsala da kuma du'a ibada. Ya ce shin idan mutum ya shagala da du'a ibada sai ya yi du'a matsala?
Dukkanin su wannan dan adam yana buƙatar su. Yanzu mu ɗauko misali, bari ba ku misali wasu hadisi akan da istighfari da muke ta bayani a kansa. Akwai hadisi na Abubakar na Siddiq, manzala sama ya koya masa wani addu'a da zai rinka yi a cikin sallah. To kuma sai ya faɗa masa iya tsarin ta, dan adam bai isa ya canza ta ba. Ya ce Allahumma zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan wata addu'a ce ka rinka yi a cikin sallah. Sai malamai suka ce za ka rinka yin ta ne wato bayan ka idar da sallah kafin kai sallama kenan, bayan tahiya kenan kafin sallama sai ka yi. To wannan addu'a ce wanda baka isa ka canza ta ba, ba ka iya canza komai. To kan nan kuma akwai addu'o'i da matsala wanda shi kuma Allah ya maka iyaka a cikin su ma. An gane me nake? Wannan addu'ar dole ne. Misali subuhun quddus rabbul mala'ikatu ruh, addu'a ce ita kanta, amma manzon Allah ne ya ce ga yanda zaka yi ta. Ina fata an fahimta. Idan ka dago daga sujjada zaka ce Allahumma gafirli warhamni wa afini wa afu'anni warzuqni wajburni. Wannan addu'a ce ta me? Ta ibada. Amma ita ma kuma akwai matsala a ciki, ai roƙo kake yi, kuma ka halatto da zuciyarka cewa roƙon Allah kake yi. To amma su wayannan addu'o'i na ibada ba a canza lafazinsu. To kuma a zo mana a cikin hadisi ingantacce, na ganin Abdullahi bin Mas'udin ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta magana akan duk mutumin da zai zo ya zo ya ce da kai astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilai. Idan dai har kai wannan addu'ar, hadisin Abu Dawud ne, ina fa na kuma Albani ya inganta hadisin. In ka faɗi haka, ya ce za a gafarta ma zanubinka ko da ka gudu daga filin yaƙi. Guduwa daga filin yaƙi shi kuma menene shi? Alfirari min zahab kabira ce babba. Ya ce in an ka faɗi wannan za a gafarta maka ita. To kaga shi ma sai mu ce da kai addu'a ce ta matsala a gaya maka, amma an baka kaifiya, baka yi sa ƙara baka yi saka me ka rage ba. Da Aisha radiyallahu anha ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai to wai ita in ta gane da daren Lailatul Qadar ne me za ta yi? Sai ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Iyanan in ka ƙara an samu matsala. In ka ce Allahumma innaka afuwun karimun mujibun, ka rusa ta, ba ita kake yi ba. Domin shi wata addu'a ce da manzon Allah ya maka me iyaka. To amma ita a rayuwa Allah tabaraka wa ta'ala kansa ya qala rabbukum du'uni astajib lakum. Kana fuskantar rayuwa iri iri, to kuma ubangijin ka ce ka roƙe ni, ka kira ni, ni kuma zan ansa maka. Sai kuma aka faɗa maka laifin wanda ba sa kira, aka ce innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna min jahannama dakhirin. Waɗanda suke girman kai ba su so su bauta min. Kenan roƙon Allah ma bauta ne. Idan ba kai ba za ka shiga cikin wutar jahannama kana kaskantacce, in ji Allah. To kenan ita addu'a kullum kana buƙatar ta. In za ka tashi kai addu'a, in za ka zauna kai addu'a, in kana tafiya kai addu'a. Kan nan duk inda kuma akwai addu'a wadda manzon Allah ya bayar, ita za ka yi, ba za ka kawo naka ba. Inda kuma ba a kawo ba, to kuma sai kai naka, ko kuma inda ilimin ka ya tsaya. Domin duk yadda kake da ilimi akwai kuma inda ilimin ka ya tsaya. Inda ilimin ka ya tsaya sai kai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore maka na addu'o'i. Allah ya sa mu gani.
Alhamdulillah. Wanda ce assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Ce malam, menene sunan Sayyidina Abubakar As-Siddiq sahabin manzon Allah?
Sunansa Abubakar Siddiq, Abubakar ibn Abi Quhafa. Wannan shine ingantaccen sunansa. Duk wani bayani da ka samu akan sunansa babu wanda ya fi inganta, domin akwai ikhtilafi a kansa. Amma sunansa Abubakar ibn Abi Quhafa. Babansa shi ma musulunta daga baya da aka yi fatahu Makka, kuma aka yi hajjatul wada'i ne kai, ya zama ya musulunta, kuma yana da irin farin gemu, ko ina jikinsa fari ne. Shi ma Abubakar ɗin ai ya rasu shekararsa 63 daidai a duniya, bar duniya. Da aka ya mutu daga baya babansa shi ma ya karɓi musulunci, wallahu tabaraka wa ta'ala. Amma sunansa Abubakar.
Ce assalamu alaikum malam. Ce malam, dan Allah ina neman ƙarin bayani. Ya ce na menene hukuncin yin raka'a huɗu a sallar tarawih babu tahiya? Allah ya ƙara wa malam.
Babu laifi a raka'a huɗu ba tahiya, babu laifi a raka'a tara sai a yi tahiya a ƙarshe.
Babu laifi a raka'a biyu a tahiya a miƙe, a kawo biyu a tahiya a miƙe, a kawo biyu a tahiya a miƙe, har a zo ta ƙarshe a kawo ƙwaya ɗaya, ita kuma a tahiya a sallame. Duk waɗannan sun halatta, kuma an zo akwai nassi da yake tabbatar da su gabaki ɗayansu, wannan babu laifi a ciki. Sai dai kawai abin da muke faɗa, a yi wa mutane abin da suka sani, kuma shi ya fi aula. An tambayi manzala game da sallar dare, ce masna masna masna. Sallar dare za ka rinka yi biyu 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 ne, a biyu a sallame, a biyu a sallame. In ka ji tsoron asuba ka wutirce da ƙwaya ɗaya, shikenan.
To akwai wani makamantar tambayar da malam shi wani ne ya zo sallar isha'i, sai ya samu an yi da sallar isha'i ana tarawih. Da ya zo sallar tarawih, the same thing, sai iske an yi raka huɗu ba tare da sallama ba. Ya ce yaya hukuncin sallar isha'i shi?
To abin da yake faruwa shine ka bi sallar isha'i raka'a huɗu, ba a yi me kai dai ka san yanzu ai raka'a biyu da ya kamata ka me ka zauna, kuma sai ka ƙi zama, sai ka bi shi da gangan. Ko gane, duk da idan limami yana jan ka sallah, to kuma sai liman ya raka'a biyu, sai ya tashi daga raka'a biyu maimakon ya zauna a kan kuskure, manzalla ya nuna jama'a sa cewa su me su tashi. Amma wayancan ba wai kuskure suka yi ba, sun yi da shi kuma da aka yi haka ai sai da ya sujira mai kabaliya, saboda ya rage abu a cikin sallah. To kai kuma yanzu ka bi shi aka tashi raka'a biyu, to abin da zan baka shawara, in aka raka'a biyu sai kuma sai ka me sai ka zauna. Idan ka zauna sai ka me sai ka yi tahiya. In ka yi tahiya sai ka bi su, ko ka bi su ka same su fa ni'ima, in baka same su ba kuma shikenan sai ka karasa da kanka. In kai haka sallar isha'in ka tayi, in dai niyyar ka tabbatacciya ce. An gane? Amma kada ka bi shi akan ka sani. An gane me nake nufi? Ta faraka a tarwa ta uku bai zauna ba kuma ka sani, kai kuma ka bi shi, wannan baya halarta.
Wani ce assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Ya ce don Allah malam, mutum zai yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya je ya biya bashi sannan ya sallace shi? Na gode.
Imana ha, ka je ka biya bashi mana. To dama biyan bashi ba wajibi ba ne. Idan kai mafarkin manzon Allah ya ce ka je ka biya bashi, ka je ka biya mana. Ina kallon akwai wani matsala a cikin nan gurin. Bai sanya ka kai me wani abu wanda yake mununa ba, ya umarce ka kai abin da in ba ka yi shi ba wuta ba aljanna ma ba za ka shiga ba. Sai ka makale, amma fa da sharadi inda gaske wanda ka gani waye manzan Allah ne, kai kuma ka sanya manzan Allah yake. Akalla ka karanta Shama'il na Imam Tirmidhi, za ka ga yadda siffofin manzan Allah suke. Wannan siffofin haka ne wanda ka gani haka yake. Kuma in aka siffanta ma mutum kana iya gane shi, kai ka ma iya kwatance. Kun san yanzu babban matsalar mu na mu kwatance ma yanzu gaba ɗaya mu iya ba. Kun san da iyayenmu kawai za a zo a ba da kwatancen mutum yana da kaza da kaza, za ka ji kai ka ce kana ganin shi. Wallahi ko bayan shekara nawa ne in ka dawo sai ka ga me, saboda sun iya kwatance. Zan ba ku misali. Akwai wani bawan Allah ana daura a Kano. To shi malamin da ya zo daura dan Saudiya ne, yana masa daura. Shi yake ta kallon mutumin, in yi nan sai ya daga kallon, in yi nan sai ya daga kallon sa. Ha, sai wancan mutumin sai ya ji ɗalibi ne, sai ya ji ya tsaro dan bai san laifin da ya ba. To shikenan sai bayan an gama sai zo ya samu mutum ya ce wallahi na ga kana ta kallo na duk inda kana kallo. Na ce eh ƙwarai ina kallon ka ne. Ko ce ba da ce ba komai, ba komai, ni ma fa labari aka bani yawa dan bana gurin. Ya ce to ba komai, ba komai. Ya ce mahaifin kakansa ya taɓa zuwa Kano. Kakansa shi ma fa dattijo ne wani tsohon. Ya ce kakansa a tarihi ya taɓa zuwa mai Kano kuma ya rubuta littafi. A littafin ya siffanta kamanni da Bahaushe. To shi ne in yana kallon shi sai ya ga wa'annan mai kamannin duk da babansa ya siffanta, sai ya riƙa gani gasa a jikinsa. Shi ne mutum yake faɗa ke cewa wallahi shi kuma Bahaushe ne gaba da baya, bai da mis a rayuwarsa. To kaga wanda suka iya mai kwatance, Laraba ne, an ma kwatance kuma kwatancin ya fito fili. Kai da aka kwatanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka gan shi za ka gane shi ne a mafarki. Da manzon ke ce duk wanda ya gani a mafarki, in dai ni ka gani a mafarki, ni din da kamanni na, yanzu kamanni aka kamanni na. In ka ga wani mutum dogo ƙato, ka san ba ni ba ne, ka gane ne? Ko ga mutum da ƙaton kai haka da abu, kai ka ce kai wannan ba malam, malam ai ka san malam Idris ai, tunda ka sani. To in ka san manzon Allah da kamanninsa kuma ka gan shi a cikin me mafarki, shi din ne. To shaɗan bai isa ya ɗauki fuskar siffar manzon Allah mafarki ba.
Amma za ka yi mafarki ka ga kowa. Wani aka ce da kai a ka ga manzala, ce wallahi ya ga manzala a mafarki, ya ce har ma da ɗagonsa na gobara. To kaga an samu an gane da gidi, kaga manzala da tsakun gobara. Kaga wani ya ce wallahi ya gan shi da uku ukunsa. To kaga wanda ka gani me ka dai faɗi wanda ka gani ba manzan Allah ka gani ba. To idan wanda ka gani manzan Allah ne da kamanninsa, kuma sai ya ce ka je ka biya me, je ka biya bashi, maza maza ka je ka biya me bashi. Dan manzan Allah in ana bin mutum bashi in ya mutu baya mar sallah sai in yayi tambaya cewar wane yana da kuɗin da zai biya wannan bashin, babu. To akwai wanda zai iya ɗauke masa? Babu. To ku je ku ya ɗan uwanku sallah, baya mar. Allah ya sa mu gane.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce Allah ya saka malam da albarka da alkhairi.
Amin.
Ya ce malam, addu'a rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ta wadatar wajen yin addu'a makomai kamar su gishiri da makamantarsu?
Eh, ta wadatar, amma ka ambaci gishirin. Wato babban abin da ke damun mu shine mu idan muna addu'a, kun san me ke damun mu a rayuwa? Muna addu'a wai sauri muke yi. Shi ne problem ɗin. Ko ya gaggawa kake, bari bari kai mai ka gaba wa kake a gaggawa? Ka zo gaban Allah kana ba ai tsayawa za ka yi kai ta yi magiya kake ai. Kana magiya ne, kana yi wa Allah addu'a kamar kana gabansa, gashi nan Allah kake kallo. Duk da baka kallon sa amma yana kallon ka. To ka riƙa baki da Allah gishirin nan dai kaga kana faɗa daddawa Allah a miya magi, kuma kai ta bayani. Baka zuwa ka bar abu a dunkule. Barin ba ku wani labari, ku yi haƙuri, labari ne fa shi ma ake bayarwa. Wai na irin masu sai da goron nan a hannu. To shine yake ta yawo da goron, ya jima talauci ya rufe shi, ya rasa yadda zai yi. Sai ta da wani malami da shi da ɗalibansa suna karatu. Sai zo samu malamin ya ce, bawan Allah, malam ya ce da Allah mun addu'a Allah ya raba ni da goron nan. Sai suka ce to shikenan, sai suka addu'a Allah ya raba shi da goro. Yana zuwa ya je zai kama ruwa ya aje goro, ya zo babu goro, an sace. To shi da sai ya dawo gurin malamin sai ya ce ka ci wani abu da ya addu'a fa goron na wallahi goron ma an sace. To wannan jikin malamin sai ya ce haba bawan Allah, ai shi ma Allah na so a mau gwari gwari. An gane? To abin da ake so mutum ya gane shi ne idan za ka yi addu'a ka yi shi tafsilan. Kada ka ji tsoro, kar ka ji ba ba lokaci kake bai kana gaban Allah ne. Kar ka rinka wai za ka dunkula komai da komai, a'a, ka fito da kowane abu. In mota kake roƙa ka faɗi irin motar da kake so, ba matsalar lagireto, ba matsalar kaza, ka san ta sa ka a gaba, ba matsalar taya Allah, ba matsalar ina wannan abin da yake cikin tanki, fuel pump. Ka roƙi Allah, Allah ina son mota mara matsalar me fuel pump, Allah Ubangiji ya sa Allah wannan Indomie din, Allah kakka ban mota wanda Indomie din wanda za ka yi full tank kafin ka je zuba ta ƙare. To sai ka dinga roƙa Allah, babu laifi kana faɗa ɗaya bayan ɗaya, yanzu magana kake da Allah. Allah ya sa mu gane.
So daga ƙarshe yake cewa assalamu alaikum malam, idan mutum ya yi hadda Alƙur'ani bayan ya kai shekarun girma, shin iyayensa za su sami hular zinari? Allah ya ƙara malam lafiya.
Za a samu lada mana sosai mana, za a samu lada mana. Ya aka yi ka girma? Ai suna da wanda suka taimaka maka girma ɗin da kuma ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai iyayenka sun fi wasa, ai ba abin wasa ba ne. Kuma na tabbatar sun ɗora ka kan wasu hanyoyi. Babu wani uba da zai haifa ɗansa ya ce yana so ɗansa ya lalace, babu. Sai dai ya jahilci wasu abubuwa na tarbiyyar yaro. Amma duk wani uba na so ɗansa ya zama yaron kirki. Kuma na tabbatar ba wani uba wanda bai ɗora ka akan me hanya ba, sai dai kai ka ƙibi a ce bai tsaya ba akai, amma ya ɗora ka. Da aka sai da ka girma kuma sai ka gano tarbiyyar da iyayenka suka mai suka ma, sai ka ɗora a kanta, suna da ladanka.
So alhamdulillah mun zo ƙarshen karatu na yau, wato ran 19 ga watan Ramadan. Allah ya saka malam da alkhairi. A mu kuma masu sauraro, Allah ba mu ikon aiki da karatun da muka samu. Kuma kamar yadda muka sani, akwai mutane biyu suna bara addu'a malam. Na ɗaya ya ce aure yake nema, yana so yan uwa su mishi addu'a Allah ya bashi mace saliha. Sannan na biyu akwai ɗan uwan shugaban ɗaliban musulmai na reshen jihar Kaduna, wato Dr. Shehu, a Ma'aikacin kiwon lafiya ne, wato medical doctor, kuma akwai exam, jarabawan da yake rubutawa wanda zai sa ya wuce wani gaba na consultancy. So yanzu haka yana wurin jarabawan. Ya ce darajar wannan watan yan uwa su sa shi a cikin addu'a, Allah ba shi ikon cin jarabawan nan, kuma Allah ba shi nasara a kan shi, saboda mu yi alfahari da shi a matsayin shi na musulmi. A wannan mutane da suke neman addu'ar mu kenan. Sannan kamar da muke kaddamar da bukatunmu, alhamdulillah mun kira 'yan uwa gajiyayyu, wato marayu, kuma yau kwana 3 kenan, ko in ce kwana 4, mun ɗauki measurement nasu da hulunansu da takalmansu da rigunansu da hijabi. Kuma alhamdulillah mun samu mun yi screening nasu, yanzu telolin suna aikinsu. Yan uwa da suka ba da gudunmuwa don tallafa mana marayu, muna fatan Allah ya samu dukiyoyin ku albarka. Sannan kuma har yanzu ƙofa buɗe yake, saboda demand da muka samu ya fi ƙarfin abin da muke da shi. Amma mun rubuta sunan wa'ansu, mun gaya musu mun riga mun kai target namu, amma idan muka ƙara samun tallafi za mu sa ku a ciki. Yan uwa masu hali, ku ƙara haƙuri da mu wajen neman ma yan uwan nan taimako da tallafi da agaji daga gurin. Wallahi mutane suna cikin wani yanayi, sai dai mu ce alhamdulillah, mu da Allah ya ba ikon muka fi ƙarfin bukatun. Wallahi mutane suna cikin wani yanayi, Ubangiji Allah ya tallafa musu. Amma har yanzu za mu bar ƙofa a buɗe har zuwa 25 ga watan Ramadan, ga idan akwai masu hali, akwai telolin da muka yi magana da su, suka ce su ma za su ba da gudunmuwarsu na emergency ɗinkin da yaran za su samu sa ranar Idi. So muna fatan Ubangiji Allah ya taimaka kuma Allah ya agaza mana. A ciki kamar da muka sanar da ku, mun rubuta ma Gwarinpa Muslim Umma takarda na gayyatar ta domin ta zama cikin tantance wayannan yara, kuma su ma su kawo yaran da suke da su. To alhamdulillah ba 'yan Gwarinpa kaɗai aka nemi a tallafa ma ba, akwai mutane da suka zo daga Bwari, akwai mutane da suka zo daga su Kado, su can cikin Gwarinpa Kado Kuce, su akwai daidai nan, akwai su Gwagwa, akwai yaran da suka zo, kuma ƙungiyoyi ma sun rubuto sun kawo mana, kamar Women in Da'awa da sauran ƙungiyoyi na da'awa. Mun ba su wannan tallafin sanarwa, kuma sun turo mana jama'ansu. So muna fatan Ubangiji Allah ya kara mana kafaɗan ɗaukan nauyin marayun nan, kuma ku da kuke hidima ma addini da kuma gajiyayyun nan, Ubangiji Allah ya sa ma dukiyoyin ku albarka. So alhamdulillah, insha Allah, kamar da suka tabbatar mana, kwana 2 kafin sallah insha Allah kayayyakin su zai zama intact, kuma za mu kira su mu ba su, kuma mun shawarce su su yi haƙuri su zo, ga masu iyawa su zo sallar Idi, don waɗanda suka ba da gudunmuwa su ga waɗanda dukiyarsu ya isa gunsu. Allah ya saka kowa da alkhairi. Kuma kamar sound system, har yanzu muna nan muna ta observing nashi, ana ta gyare-gyare, kuma insha Allah Allah zai sa mu fi ƙarfin sound system ɗin insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya mana bukatun a waɗanda suke neman bukatu na aure, Allah Ubangiji ya biya musu. Wanda kuma zai jaraba, Allah Ubangiji ya bashi sa'a, kuma Allah Ubangiji ya sa ya nasara a jaraba da zai yi. Mu kuma duk muna da namu bukatun, Allah ka san shi. Allah Ubangiji ka biya mana bukatunmu, ka yaye mana matsalolinmu, ka fi ƙarfin abin da yake tsoratar da mu. Allah, duk waɗannan fitintunu da muke ciki, Allah kai ka fi ƙarfin fitina, Allah ka yaye mana shi. Duk wani alheri duk inda yake, Allah ka tabbatar mana da shi. Allah kai ne mai iya yi, ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ka yaye mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.